Wasu muhimman ɓangarori da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi a kansu a wata ganawa da manema labarai a kan yadda yake tafiyar da gwamnatinsa a gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Laraba 6 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Za mu fara batun ne da batun sufuri. A jawabin nasa, gwamnan na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce batun hanyoyi musamman na kilomita 5-5 na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, wanda ya soki gwamnatin tsohon gwamnati akan yadda suka yi watsi da wannan aiki, inda ya ce yanzu tuni 'yan kwangila suka koma bakin aiki domin kammala wannan aiki. Gwamnan ya bayyana cewa tuni ya buɗe wasu titunan ƙananan hukumomin Albasu, Gezawa, Tofa da wasu ƙananan hukumomi da aka kammala aikin zuwa yanzu. Gwamnan ya yi batun aikin samar da gadar sama a shataletalen Ɗan Agundi da Tal'udu, wanda kuma ya bayyana cewa wannan aiki ya yi nisa kuma wannan aiki zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Sai kuma batun alaƙarsa tsakaninsa da mai gidan nasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abba ya ce shekaru 40 na kwashe tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kuma muna tare da shi har yanzu. Ina mamakin yadda wasu suke cewa na tsaya da ƙafata, kuma wannan cin fuska ne gare ni, domin kuwa Kwankwaso mai gidana ne. Muna zaune lafiya da shi, don haka babu wata ɓaraka a tsakaninmu. Daga yau Laraba 6 ga watan 11 shekarar 2024, duk wani jami'in gwamnati ko abokin arziki ko masoya na haramta musu ƙara cewa na tsaya da ƙafata. Sannan gwamnan ya ƙara da cewa Kwankwaso shi jagoranmu ne kuma shi ne shugabanmu. Amma saboda son zuciya wasu suke ƙoƙarin kawo mana rikici a jam'iyyar NNPP. Don haka nake muku rantsuwa da cewa wallahi ba ni da masaniya akan abin da wasu ke cewa wai akwai rigima tsakanina da Kwankwaso. Na yi niyyar zuwa kotu akan cewa wai Kwankwaso ya kira ni sau 33 ban ɗauka ba, to amma na haƙura saboda yadda nake girmama 'yan jarida, a cewar Abba Kabir Yusuf yayin zartawar tasa da manema labarai a daren Laraba a gidan gwamnatin jihar ta Kano. Sai kuma batun ruwan sha, gwamnan ya ce abu na farko da ya fara yi bayan rantsar da shi ziyartar gidan ruwa na Tamburawa, wanda ya bayyana takaicinsa akan abin da ya gani, wanda ya ce tsohuwar gwamnatin ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta siyarwa wasu filaye da ke kan hanyoyin samar da ruwan sha. Ya ƙara da cewa yanzu haka gwamnatinsa ta aika da jami'anta zuwa ƙasar Germany domin sayo wasu injina waɗanda idan aka kawo su za a maye gurbinsu da tsofaffin da ake da su. Har ma gwamnan ya ce sun yi yarjejeniya da kamfanin cewa tsawon shekara 10 za su yi ba tare da samun wata matsala ba, kuma suna ƙarƙashin kulawar kamfanin idan suka lalace, a cewar gwamnan Abba Kabir Yusuf. Sai kuma fannin tsaro, gwamnan ya ce yanzu haka akwai motoci daban-daban da muka samar domin rabawa jami'an tsaro da muke da su a jihar Kano domin kyautata fannin tsaro da muke da su da kuma inganta harkar tsaro a jihar ta Kano. Sannan ya ƙara da cewa za mu gudanar da gagarumin bikin rabawa jami'an tsaro waɗannan motoci tare da sauran kayan aiki a dukkanin ƙananan hukumomin da ke jihar ta Kano. Sannan gwamnan ya ƙara da cewa gwamnati na ta samu nasarar kawo ƙarshen masu ƙwacen waya a jihar Kano, domin a baya al'ummar jihar Kano ba sa iya zama a unguwanninsu saboda ɓarayin waya da 'yan daba, wanda gwamnan ya ce yanzu an samu sauƙi ta fuskar matsalar tsaro. Sai kuma batun dawo da yaran da aka kama a yayin zanga-zangar yunwa, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce hankalina ya tashi da na ga yadda aka gurfanar da yaran Kano a kotu, duk da cewa yara ne ƙanana waɗanda yawancinsu ba su san ciwon kansu ba, wanda ya bayyana wasu marasa kishin jihar Kano suka shirya maƙarƙashiya ga zaman lafiyar jihar ta Kano. Gwamnati na tuni ta bayar da umarnin kula da waɗannan yara ta hanyar kula da lafiyarsu, saboda bayan na karɓi waɗannan yara mun lura akwai marasa lafiya ga kuma yunwa da ke tare da su. A batun kuma ma'aikata da albashi, cewa yayi tun kafin na zama gwamna ina sane da zaluncin da ake yi wa ma'aikatan jihar Kano, musamman ma 'yan fansho, wanda a karan farko na biya 'yan fansho naira biliyan 6, sai kuma biliyan 5 da muka biya su haƙoƙinsu. Game da batun mafi ƙarancin albashi kuwa.
Ni ne gwamna na farko da na fara kafa kwamitin da zai kawo mana rahoto akan yadda za mu fara biyan mafi ƙarancin albashi. Tsohuwar gwamnatin jihar Kano ya saka consultants, wato masana, har 120 wajen samar da kuɗaɗen shiga. Hakan yasa na samar da asusun gwamnatin jihar Kano guda ɗaya tilo, wanda na ce kuma duk wanda aka samu da laifin buɗe asusun zan hukunta shi. A baya mun samu naira biliyan 1.3, amma a yanzu muna samun sama da naira biliyan 4 saboda matakan da muka ɗauka na toshe hanyoyin zirarewar kuɗin shiga. Hakan ya sa muka amince da biyan naira 71,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar Kano domin kyautata musu. A batun da ya shafi kuwa cin hanci da rashawa, gwamnan ya ƙara da cewa na baiwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato Anti-Corruption Commission, umarnin bincike akan duk wani jami'in gwamnati da ake zargin sa da rashawa, kuma idan aka tabbatar da laifin za mu hukunta wanda aka samu da laifin. A batun ilimi kuma, mun tura 'yan jihar Kano zuwa ƙasashen waje, kuma tuni wasu suka fara dawowa, kuma mun ɗinka wa ɗalibai kayan makaranta da kujerun zama, duk domin inganta ɓangaren ilimi a jihar ta Kano. A ɓangaren abinci kuma, mun raba wa al'umma abinci ga talakawan jihar Kano saboda sauƙaƙawa al'umma bisa halin da suke ciki na yunwa. Gwamnan ya ce za mu bunƙasa ɓangaren noma a jihar Kano domin ciyar da Kano gaba. Mun farfaɗo da kamfanin samar da taki na zamani wanda tsohuwar gwamnatin Ganduje ta durƙusar da shi. Ko a damunar bana mun baiwa al'umma, musamman manoma, taki. A tafiyar da mulki kuwa, cewa ina nazari da dukkan ayyukan da kwamishinonina, har ma na kafa kwamiti da zai kawo min bayanai akan ƙwazonsu, kuma zan yi amfani da ƙwaƙwalwata wajen gano ƙwazonsu. Haka kuma zan sallami duk wani kwamishina muddin ya gaza sauke nauyin da aka ɗora masa, a cewar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan su ne abubuwan da jawabin nasa ya ƙunsa. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad. Ku ci gaba da bibiyar mu akan dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook, TikTok da dai sauransu. Ku danna mana ƙararrawa kuma ku yi mana liking, ku yi share a pejinmu mai suna MGR Broadcast.